ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، يوم 15 ga watan safar, 15 ga watan safar, shekara ta 1447 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 9 ga watan August shekara ta 2025 lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Muna cikin kitabun tafsir, tafsir suratul Hashar, wanda za mu tashi yau a faɗin Allah ta'ala, walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب والذين اتبعوا الدار والإيمان. تبوأوا الدار والإيمان. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر يعني بن عياش عن حسين عن عمرو عن عمرو بن ميمون قال: قال عمر رضي الله عنه: أوصي الخليفة بالمهاجرين الأولين أن يعرف لهم حقهم، وأوصي الخليفة بالأنصار الذين اتبعوا الدار والإيمان من قبل أن يهاجر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقبل من محسنهم ويعفو عن مسيئهم. باب قوله ويؤثرون على أنفسهم. الخساسة الفاقة، المفلحون الفائزون بالخلود، والفلاح البقاء. هيا على الفلاح عجل. وقال الحسن حاجة حسدا. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن كثير قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا فضيل بن غزوان قال حدثنا أبو حازم الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أصابني الجهد، فأرسل إلى نسائه فلم يجد عندكن شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا رجل يضيفه هذه الليلة يرحمه الله. فقام رجل من الأنصار فقال: أنا يا رسول الله. فذهب إلى أهله فقال لامرأته: ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا تذكريه شيئا. قالت: والله ما عندي إلا قوت الصبية. قال: فإذا أراد الصبية العشاء فنوميهم وتعالي فأدفئ السراج ونطوي بطوننا الليلة. ففعلت. ثم غدا رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لقد أجب الله عز وجل أو ضحك الله أو ضحك من فلان وفلانة. فأنزل الله عز وجل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Na'am. Malam ya kawo wannan aya ta cikin suratul Hashri, walladina tabawwa'u ad-dara wal imana. Tabawwa'u ad-dara wal iman. Ana nufin mutanen Madina da suka saba da ainihin wato gidan Madina, ana nufin alifuhu al-ansar kenan. Kana iya fassara tabawwa'u ay lazimu, sun lazimci zaman gida, ana nufin gidan Madina, ko kuma sun saba zaman gida na Madina da kuma imani.
Ya kawo hadisin Ahmad ibn Yunus al-Yarbu'i, mutumin Kufa ne. An yi nasabarsa zuwa kakansa saboda ya shahara, kakan ya fi shi shahara. Ahmad bin Yunus, sunan babansa Abdullahi ne, mana asalinsa Ahmad bin Abdullah. Maimakon ce a ce Ahmad bin Abdullah sai aka ce Ahmad bin Yunus. To kuma a shari'a ya halatta a rinka kiranka da sunan kakanka maimakon sunan babanka. Yanzu manzon Allah Muhammad bin Abdullahi ne, amma akan ce Muhammad bin Abdul Muttalib. Ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Kaga a nan in ka duba ba Muttalib ba ne ya haifi Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, dan Muttalib ne ya haifi manzon Allah shine Abdullah. To amma sai ya ce ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. To kamar yanzu kai sunanka Ibrahim, sunan babanka Zubair, sunan kakanka Sulaiman. To amma sai aka ga kakanka Sulaiman ya fi shaharartuwa, an fi saninsa, wataƙila iliminsa, wataƙila darajarsa, wataƙila matsayinsa. To ai shi ne baban babanka. To sai a ce da kai ɗan gidan Sulaiman, alhali ba Sulaiman ne babanka ba. To wannan ababi ne na ƙarin ilimi. Ko da mutum wata rana ya danganta kansa cewa shi ɗan gidan wani ne, sai ya faɗi sunan kakansa, ba ƙarya yi ba. Ina fata ana fahimta. To wannan Ahmad bin Yunus kenan, ɗaya daga cikin malaman Imam Bukhari, ya yi karatu a wajensa. To amma Yunus ɗin ba sunan baban shi ba ne, sunan kakansa ne. Al-Yarbu'i mutumin Kufa ne. قال حدثنا أبو بكر، أنا نحن أبو بكر بن عياش المقري، wanda yake rawi Asim kenan. An Hussein, ku lura da Hussein ɗin, Hussein bisad, akwai Al-Hassan, akwai Al-Hussein, akwai Al-Hussein mai sin, akwai kuma Al-Hussein mai sad. Kana iya cewa sunanka Hussein bisad ko kuma Husaini bisin. To a nan shi wannan mai sad ɗin ne, ina fata ana fahimta. Hussein ibn Abdurrahman Sulami shi ma mutumin Kufa ne. Wannan hadisin duk mutanen Kufa ne yawanci a ciki. Daga Amr bin Maimun shine Al-Audi, shi ma dai mutumin Kufa ne, Abi Yahya. Imam Bukhari yana da wata ƙwarewa, wani lokacin ya zo kawo hadisi sai kawo maka duk ɗan gari guda ɗaya malaman, ko da yana da shi na gari kaza na gari kaza, to sai ya kawo maka malamin nagarin, malamin malamin ma nagarin, malamin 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 ma nagari. Yanzu duk wannan kaga duk mutanen Kufa ne. Amru ibn Maimun al-Audi mutumin Kufa ne. Daga Amr bin Maimun ya ce sai ya ce daga Umar, shine Umar ibn Khattab, almajirin Umar ne, Allah ya yarda da shi. Wannan abin ya faru ne bayan mara albarkar nan Abu Lu'lu'at al-Majusi ya saka wuƙa ya soki Sayyidina Umar a cikin cikinsa, wanda ake ce da shi al-Ilj. Ya dambara wa Sayyidina Umar wuƙa ya karshi yana cikin sallah, wanda wannan sukan da aka yi wa Umar shine dalilin mutuwar Sayyidina Umar ibn Khattab. To shi ce qala Umar usil khalifata bil muhajirin al awwalin. Umar ya ce ina yin wasiya wa duk wani halifa da zai zo bayana, a lokacin an soke shi da wannan wuka ko mashi ko khinjar, ya ce ina yin wasiya da duk wanda zai zo bayana ya kula da mutanen Makka al-muhajirin al-awwalin su ne waɗanda suka yi hijira kafin bai'atul Ridwan kenan. Manya-manyan sahabbai wanda suka fara yin hijira, ko kuma ana ce da su su ne waɗanda suka yi sallah alƙibla biyu, sun sallaci alƙibla biyu. In baka gane ba, ana iya cewa dattawan sahabbai wanda suka je yaƙin Badar, ko dai wanda suka yi hijira kafin bai'atul Ridwan, ko waɗanda sun sallaci alƙibla biyu, suna alƙiblar farko Baitul Maqdisi, aka juya su aka mai da su Ka'aba. Kaga a cikin sahabban ba kowa ba ne yake da shekarun da ya sallaci alƙibla biyu. To sahabban da suka sallaci alƙibla biyu to suna da wani matsayi na musamman, su ne dattawa, su ne 'yan farko-farko, ko kuma wanda suka yi fara yin hijira kafin bai'atul Ridwan. To ina yi wa shugaban da zai zo bayana don Allah ya kula da su da darajarsu. Wannan abin da yake nunawa, duk wani shugabanci na ƙwarai to yana kula da dattawa, in dai shugabancin musulunci ne, manyan mutane, dattawan gari, ko dai a ilimi ko kuma a wataƙila matsayi a zamantakewa ko dukiya ko arziki ko siyasa, tsofaffi ne sun daɗe, ba na yau ba ne. To duk wata gwamnati ta arziki ta kirki to ba ta yin sha'aninta ba tare da tana neman shawararsu ba. Ai yanzu, ai daga cikin abin da ya sa su 'yan siyasa suke taɓari suna kuskure da tuntuɓe a cikin sha'aninsu, duk gwamnan da ya hau matsayinsa na gwamna to kansa kumbura yake, gani yake kowa a ƙasansa yake, kuma 'yan barandansa, 'yan kanzaginsa masu ziga shi sun mai da shi ya fi kowa. Na Allah bai kai ni fa nan buwan a jihar nan. Amma ya manta akwai iyayensa, akwai iyayen iyayensa, akwai iyayensa a siyasa, akwai wanda suka fi shi gogewa, akwai wanda suka fi shi ilimi, akwai wanda suka fi shi malanta, akwai wanda suka fi shi, suka fi shi, wanda suka fi shi ma sun fi yawa. To kuskuren da suke yi shine sai su rinka gabatar da mulkinsu, ba sa tuntuɓan irin waɗannan dattawa. Su ba sai an sa musu albashi ba, kuma sai su ba sai an bayyana su a siyasa an san su ba. Su gida ake zuwa a same su, gida ake zuwa a same su ɗaya bayan ɗaya, ko a musu wani taro na karramawa, duk su da ta a ɓoye, ba sai an gayyaci 'yan jarida ba. Ku ne iyaye a jihar nan, ku ne manya a jihar nan a siyasa, ku ne manya a ilimin addini, ku ne manya a shekaru. Allah ya ba ku shekaru, kun daɗe, kun haife mu, kun ma haifi iyayenmu. To Allah muna so za mu yi abu kaza a wannan jiha, amma muna da matsalar mutane kaza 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 kaza, me ye shawarar ku? A lokacin ba maganar jam'iyya ake ba. To masifar da Allah ya jarrabu 'yan siyasa a yau, duk abin da za su yi su 'yan jam'iyya suke nema. Sai ka ce ɗan jam'iyyar la ilaha illallah aka rubuta a goshinsa. To da ana neman dattawa, duk abin da aka nemi dattawa, aka nemi shugabanni, aka nemi masu tsoron Allah, ko aka nemi waɗanda suke sun daɗe a ɓoye ana rufe ƙofa ana tattauna, to ba za ga mutum yana shirme shirmen da yake ba. To amma in mulkin musulunci shi kam yana kula da manyan mutane. Shi ne abin da Umar ya ce, ina yin wasiya, ni dai yanzu an soke ni, gani nan alamu yana nuna ba zan tashi ba, zan mutu saboda ciwon ya yi tsanani, amma duk wanda zai biyo bayana, duk wanda zai biyo bayana, to don Allah ina yi masa wasiya ya kula da waɗannan manya-manyan mutane dattawa, ya rinka neman shawara su kuma ya kula da su. Sannan abu na gaba a cikin mulki, duk wannan ana nuna mana governance ne, tsarin mulki a musulunci. Ai shi khalifa ne, ai shi shugaba ne. Kenan mulki na musulunci, tsari na Allah, yana kula da dattawa. Yanzu mulkin siyasa nan da ake yi, akwai wani tsari da aka ce a kula da dattawa masu shekara 80, masu shekara 90, masu shekara 100.
Duk wanda Allah ya jarabe shi da yawan shekaru, to sai dai ya rayu a haka, bai da albashi, babu wani tsari da gwamnati take da shi na kula da shi. At least in akwai sani ya kamata, inda a ce addinin ake so a yi kuma da mutunci ake so a yi, gwamnati za ta iya kafa doka ta ce duk wani dattijon da yake da shekara 80 ciwo ya kama shi, hawan jini, ciwon ciki, ciwon kafa, ciwon kaza, ya je asibiti, ba zai bi layi ba, kuma ba zai biya kuɗin kati ba, kuma ba zai biya kuɗin ganin likita ba, duk gwamnati ta ɗauke masa. Me dalili? Saboda yana da wannan shekaru. Duka duka yan shekara 80 90 ɗin a garin mutum nawa ne? Amma malam haka suke mutuwa. Idan Allah ya jarabe ka, tsufa ya kama ka, kayi ritaya, ƴaƴanka sun cinye ɗan kuɗinka, sun cinye kadarorinka, sun watse gabaki ɗaya, kai kuma an barka da tsufa, sai dai a barka da sanda, an barka da tsufa da ciwon suga da ciwon zuciya, kai ta birgima haka faɗi ka mutu. Maƙota ba za su taimake ka ba, ƴaƴanka ba lallai su taimake ka ba, sannan kuma gwamnati daman ba ka cikin tsarinta. To ina magana aiki? Ya yi muku aiki, wataƙila bai kai ya karɓi fansho ba, ko ma bai ma yi aikin gwamnati ba. Dole sai mutum ya yi aikin gwamnati, gwamnati za ta taimake shi? Sai wanda ya yi wa gwamnati aiki? Ba sai wanda ya ba, kawai shekarunsa da dattakonsa. Duka duka su nawa ne a garin? Yanzu an ce ma anguwan nan ka nemo dattijo mai shekara 100, wallahi za ka daɗe baka samu ba. Nemo dattijo mai shekara 90, za ka daɗe baka samu ba, su da yawa. Dattijuwa mai shekara kaza. A ce gwamnati tana da wani package na musamman da za ta rinka kulawa da irin waɗannan, to da kun yi siyasa mai kyau, da kun samu albarka a mulkinku, da kun samu ainihin wato addu'a ta ƙwarai ta mutanen kirki. To tsari ne da yake na turawa ne, babu tausayi a cikinsa,
Mana ƙananan hukumomi,
ba tsarin Allah ba ne ba.
a tsarin ƙananan hukumomi akwai medical assistance, support na medical assistance da ake biyan irin wa'annan idan sun nemi taimakon haka ƙananan hukumomi, sai dai baya aiki.
Na'am? Eh. Na'am. Na'am. Haka. Kaga a tsarin wanda a da a ƙa'ida da yake akwai medical assistance a ƙananan hukumomi da irin waɗannan in sun nemi taimako.
Ake ba.
To ai kar ma ba sai an sa sun nemi taimako ba. Gwamnati ta yi kamfen da shi, ta sanar ta ce duk dattijo a local government kaza, duk dattijo mai shekara kaza da kaza ya zo da takardar haihuwarsa da ya kai kaza, a yi masa tiyata kyauta, a ba shi magani kyauta, a yi masa ba sai ya biya kuɗin ganin likita ba, ‘ya'yansa kawai su ɗauke su kai shi asibiti. Kai za a iya buɗe wasu likitoci ma wani ɓangare gaba ɗaya na wannan dattawan ne, ba za a iya yi ba.
Wannan doka ce ta ƙasa, rubuce ke, ba shi kaɗai ba, kowa da kowa wannan.
To amma ba sa yi, ba sa yi
Ai da education da medical clinic ma tsarin ƙasa.
wallahi. To wannan shine dalilin da yasa ake ta kwafsawa, ake ta kurakurai. Amma kullum abin da muke cewa, shi amfanin karatu, mai mulki ko yaya ma ya rinka jin ana ɗan fassara, ana bayanin ga yadda waɗanda suka gabace shi a gwamnati suka yi na shari'a, wataƙila ya samu wani ɗan tausayi. Yanzu duk gwamnan da ya ce zai wani akwai wanda zai zage shi ko ya lazumta ya ce sai an yi. Yanzu maƙudan kuɗin local government ɗin nan da ake danƙara musu suke sawa aljihansu, suke abin da suka ga dama. Dan Allah malam, idan an yi wannan tsarin malam, ba a taimaki dattawan nan ba. Baka da wata damuwa dan ka bar wani tsoho ko ka bar wani dattijo wanda yake cikin gajiya, ko ƴaƴansa sun mutu, ko ta matarsa ta yi haɗari ta mutu, ba yi da mai kulawa da shi. To akwai gwamnati tana kula da shi. Wata rana a Misra ina wucewa ta wani wuri, sai na ga wani babban guri haka da masallaci ne haka da wasu ofisoshi, sai na ga dattawa ne masu sanda, wasu ana turo su a keke, layi iya ganinka. An yi wani ƙarfe, ba yadda za a yi mutum biyu su tsaya a wannan ɗaya na ban ɗaya. Ya nake tambayan wani ɗan garin, na ce me ake a nan? Ya ce ai su a nan duk wani dattijan da ya kai shekara kaza, to duk watan duniya sai gwamnati take ɗiban wasu maƙudan miliyoyin kuɗi a masallatai. Za ku je ku yi rijista, akwai wakilin gwamnati a gurin, akwai ofishinsa. Duk wata ana ba su kuɗin abinci ne. Kuma idan mutum yana larurar asibiti zai zo da katin asibiti, me yake damunsa, sai a postin ɗinsa zuwa na asibiti, ka je guri kaza a duba. Za ka gansu duk ba yaro a ciki, in ka ga yaro to ya turo kakansa ne. Wata mata mai gidanta ya mutu, na santa, ita ma ba misiriya ne, ta tsufa. Na ce to yanzu ce ta ce ba ta da kowa.
Na ce to yanzu ya kike rayuwa? Ta ce ba abin da ta mallaka ban da wannan. To sana'a? Ta ce ayya, ai su a nan tsarin gwamnatinsu duk tsohuwar dattijiyar da mijinta ya mutu, kawai takarda za ta kai na cewa ga alama asibiti an ce wani ya mutu, har ta mutu duk wata za ta rinka zuwa tana karɓan abinci. To wannan shine siyasa mai kyau. Allah ya sa 'yan siyasan mu su ji, Allah ya ba su ikon. Kuɗin ina muku bayani ne, watakila yanzu a cikin ku wani ya zama gwamna, wani ya zama sanata, wani ya zama ɗan majalisa. Alal aƙalli ka taɓa zama a majalisin karatu kuma ka ji an gaya maka ana wannan. To da haka ne za mu samar da gyara. Idan waɗancan sun mana nisa ba sa jin mu, to Bature ya ce catch them young. Ku yanzu tun kuna tasowa, tun kuna ƙanana, to ku yanzu ana gaya muku. Kar wani ya zo ya samu wata dama ya zo ya canja a rayuwarsa. Allah ya gane da mu. Ya ce usi al-khalifata, abu na biyu,
الأنصار الذين اتبعوا الدار والإيمان.
bil muhajirin al-awwalina an ya'rifa lahum haqqahum, ya kula da haƙƙinsu. Wa usi al-khalifata bil ansari alladhina tabawwa'u ad-dar wal iman. Sannan kuma ina kula, ina wasiya ga halifan da zai gaje ni ya kula da lansarawa mutanen Madina, su ne waɗanda suka lazimci gidajensu tun farko-farko a zaman Madina, ga kuma imani, su ma a taimaka musu, a agaza musu. Ya ce min ƙabli an yuhajira nabi, wato waɗanda tun kafin annabi ya hijira ma dama sun yi imani, ma'ana ba zuwan annabi ne kaɗai suka karɓi musulunci ba, sun ji labarin su, sun ji labarin zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama shekara 2 ma kafin annabi ya zo suna musulmi. Idan ka fahimci wannan, akwai sahabban da sun musulunta suna addinin musulunci shekara 2 kafin annabi ya taso daga Makka zuwa Madina a Madina. To Umar ya ce waɗannan wanda suka karɓi musulunci tun wuri, to dan Allah duk gwamnatin da ta zo ta kula da su. An yaqbala min musinihim wa yafu an musiihim. Allahu akbar. Umar kenan ya ce waɗanda suka kyautata a karɓi abin da suka yi kyautatawa, wanda suka yi laifi suka munanta to a yi ƙoƙari a yi musu afuwa, banda haddi da kuma hakokin bayi. Banda haddi ba cewa aka in yayi zina kar a yi mai haddi ba, ba kuma cewa aka yi dan shi tsoho ne ya je ci hakkin wani ba sai ya biya ba. Amma dai ana nufin yan abubuwa ƙanana da za su yi a nuna musu dattaku kuma a nuna shekarunsu sai a taimaka musu. To wannan shine wasiyar da sai da Umar ibn Khattab yayi. Bayan wannan kuma ya faɗi ya rasu saboda wannan ta'addanci da aka yi masa. To shi kuma wannan fiqhun da za mu ɗauka shine bayan kashe Sayyidina Umar, shi yasa musulmi suka zamanto suna da kulawa. Duk bayan liman a ko ina ne inda liman yake, to dole ya zama waye wanda aka sani ne yake bayan liman. Ba wai kawai a ai ni musulmi ne kaza kaza zan zo tsaya bayan liman ba. In dai masallaci suna yin abin da suka sani, tunda ai an yi wa musulmi barna, shi wani ai zuwa yayi ya shiga sahun da makami kuma da asuba. Yawanci ta'addanci yawanci da asuba ake yi, saboda in mutum ya zuga da gudu ma zai iya shiga duhu ba a gan shi ba, gari bai fito ba, hanya a buɗe take. Yawanci barna da asuba ake, da azahar zai wahala yayi dan gari a buɗe yake, da la'asar magariba ma ana hada-hada, amma asuba ɗin nan ita ce mai haɗari. Da ku kula yan uwana a masallatanku da wuraren ibadanku, lalle duk lalacewar ku ku nemi wasu ko dattawa ko wasu masu ilimi ko wasu matasa da aka san su, ku rinka ajiye su a bayan liman ɗin. Musamman idan liman ɗin yana da darajar da zai iya yi wa mai ta'addanci. Ba wai kawai sai mutum ya zo kawai saboda ya rena muku hankali, wai shi wai abu nan kawai sai ya tsallako ba wanda ya san shi, dagwal kawai sai dai gan shi a bayan liman.
Wasu ya san tsawon farko.
Wai yana son sahun farko ya zo ya tsaya. To idan wani mugu ne fa aka shi, in wani mugu ne, lokacin da ba ake barnan nan, lokacin da ake ta kashe kashen mutane shekarun bayan suka wuce, a masallacin nan ba an taɓa zuwa an tarar da wani yana sahu da la'asar, ya yi sujada ya yi ruku'i sai aka tsinin bindiga, ba soja ba ba ɗan sanda ba.
Farkon Boko Haram.
Farko farkon lokacin da ake Boko Haram a nan masallacin wajen mutum biyu ne ba.
Ko mutum biyu ne wannan. Kudu.
To ya ka gani? Aka sa ido a kansu lokacin ana ɗan sai da abinci, dalilin sa muka tashi masu sai da abinci tuwo a nan ɗin nan kenan. Ya je zauna a gurin kuma ya zo an zuba mai ɗan abinci yana ci, kuma tsinin bindigan ya fito ta gefensa bai sani ba. Haka aka zauna charkwai charko ana dai kallon sa a ga ina zai.
Muka sa aka bi shi, bai hau abin hawa daga nan sai ya yi ɗorayi can, sai da aka raka shi aka yi nan. Kula ake. Yanzu wani zai iya da makami a jikinka a masallaci, da yake mutane ba su da nutsuwa, ba sa lura, kawai ka kabbara a jikin mutum, wataƙila da makami a jikinsa. Shi dai ba jami'in tsaro ba, to me ya kawo shi na zuwa da makami a tattare shi? Ko ka ga adda a jikinsa ko wuƙa, shi kuma ba bafulatani ba, kiwo yake zuwa yana saran ganye ko itace ba. Mu wannan ba a wannan, ko ba haka ba ne? To me ya kawo makami a jikinsa? Sai a kula da shi. To shine kuke ganin a duk masallatai za ku ga ana ɗan shimfiɗa ko ɗan kafet haka a irin nan, ba wai ana kama wuri ne an hana wani ba, wai ana nuna wai sai wani da wani, a ba haka ba ne, tsaro ne. Dan wata rana za a yi zo a yi muku ɓarnar da za ku zubar da hawaye ku ce me yasa aka yi kaza. Ko ga dana ce wallahi ni dai ban taɓa ganin sa a masallacin nan ba, kuma wallahi na ga da wuri ya zo ma ya zo ya zauna a sahun gaba, ko ya zo ko kafin ladan ya zo ya buɗe masallaci ya zo ya zauna, a tashe shi a ce malam tashi daga nan koma can. Kaga ko ɓarnan zai kafin dai ya tsallako a san yadda a san yadda za yi. An fahimce ni? To amfanin karatu ake da shi. Tun da aka yi wa Umar haka, to daga nan ake sa gadi ma khalifa in za a yi sallah sai an yi gadin sa, ana sallah ana gadi. Shine wasu zaka ji suna cewa wallahi tallahi jahilai kenan marasa hankali. Ka duba a Makkan nan za su zo limaman nan suna sallah, yan sandan nan su ba sa sallah. Ana huɗubar juma'a kaga yan sanda a tsatsaye, ana rukuyi ana sujjada suna tsatsaye. Da yake diga ne kai baka da hankali. Ai suna da dalili a shari'a. Shikenan duk sai a je a haɗu a yi sallah, sai wani ya zo ya ta'addanci. Kun san cikin limaman Makkan nan akwai wani wanda ya taɓa zuwa musamman ya biya kuɗin jirgi da fa tsaron ba wai babu tsaron ba, billahi alazim ana sallah kullum aka ji ya shaƙi liman ɗin nan. Kawai sai aka ji muryar liman, oh an shaƙe shi a wannan da speaker. Wani ne kurin ya yi tsalle ya faɗa kansa kawai. Wani akwai ɗan shahadan da zai ce shi zai komai ma zai ya shaƙi maƙogwaronsa, inda ya kashe shi ai ya zama hero. Haka aka kama mutumin nan, Allahu alam me suka yi shi mutanen Saudiya. An taɓa yin wannan kuma a cikin wannan zamani. Ka duba tsaron Makka, ka duba tsaron Madina. Shikenan kawai musulmi sai su zo ana tsare coci ma, me a cikin coci? Balantana masallacin musulmi. Ku sa ido sosai ku kula. To kaga dai Umar ya soke shi, kuma na sahun gaban ma sai da ya soke su. Ai Umar din ba shi kadai ya tafi ba ai. Da ya zurƙuma wa Umar wukar, wanda suke gefensa su ma ya sassoka musu. A riwaya Imam Zahabi ya ce ya fita waje yana gudu, ya tarar da wani makararre shi ma yana alwala, shi ma ya daɗa surƙuma masa irin makararrun nan, shi ma da shi aka haɗa kuma ya gudu.
Sai
Allah ya sauke. Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Aya ta gaba Allah ya ce sifar sahabbai suna fifita wasu a kawo kansu koda suna cikin tsananin yunwa. Imaninsu ya kai ga suna buƙatar abu su haƙura da buƙatar nan su ba wani. Imanin sahabbai. Wannan isar ɗin shi muke buƙata yau. Ina son abu, ɗan uwana Malam Abdulkadir na ga yana da buƙata, sai in ɗauka in ce gashi. Kai fa a ba ku ne ka amfani da shi. Isa su imanin sahabbai isarin su har ya kai ga matar aure ba. Mutum ya duba matansa uku huɗu, ya ga ɗan uwansa da bai da matar aure, ba wai fa ya je nemo masa wata bazawara ko budurwa ba, sai ya ce duba cikin matana wanda kaga ta yi maka, zan sake ta ta yi idda ka aure ta. Malam wannan imanin babba ne fa.
tare da wala ba tare da su wani lokaci
A tarihi ne ba inda aka taɓa wannan in ba cikin sahabbai ba. Amma wani mara albarka tambatsatse watsatse ya zo yana zagin waɗannan bayan Allah sahabbai. Kai kana da imanin za ka yi wannan? To isarinsu ba a wannan ba, a dukiyarsu ta kasuwanci.
sun raba biyu.
Mutum ya mallaki miliyan 100, ga ɗan uwansa ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya zo bai da taro. Zai ce na mallaki dukiya kaza da kaza da kaza da gonaki da dabbobi da kaza, na raba ta gida biyu, ɗauki rabi ka tafi kasuwa, ni ma ɗauki rabi in tafi kasuwa. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Yanzu bai kamata mu rinka koya ƴaƴanmu ƙanana a islamiyyar san darajar sahabbai ba? Ai duk wanda kaga yana zagin sahabbai ai jahili ne, ko kafiri, ko zindiki, ko mara albarka, tambatsatse. Da kayi karatu ka ji tarihin yadda yaya suke waɗannan sahabbai da za su je yaƙi, a sari mutum jini yana zuba, yana maƙogwaronsa ya bushe da ƙishirwa, a kawo ruwa an jera su a kwance, kafin ya sha ruwan sai ya ce ɗan uwana ya sha, sai a ce bai sha ba, sai ya ce a bashi, shi ma ɗan uwan sai ya ce a ba wani gefe na, suna fa da buƙata, shi ma ɗan uwan sai ya ce a ba wani gefe na, shi ma wanda zai ce a ba wani gefe na. Idan aka je an ba wani ƙarshe, kafin ƙwaryar ta sake dawa wurin na farko ya mutu, ƙishirwa ta kashe shi. Kai maza ka karɓa ka sha mana, kafin ɗan uwanka ya ce ba zai iya sha ba, sai ɗan uwansa ya sha. Yanzu da an koya mana a cikin zamantakewar mu da maƙotakan mu, yanzu maƙocinka zai zo ƴan NEPA za su yanke wuta, ya ce ɗan iska yanke mai baya biya, zai haka? Ɗanka zai zo ya haɗari, mota ta buge shi ko ya targaɗe ko wani abu, baka da wanda zai taimake ka, iyalinka tana naƙuda, ka yi tafiya ba ka je aji ko ka je wani gari, a kasa samun cikin maƙota wanda za a kira ya ɗau iyalinka ya kai ma asibiti, babu fa. Rayuwar da ake fa kenan, bariki kawai. Kai ka taɓa tunanin cewa yau matan maƙocinka ne ba lafiya tana naƙuda za ta mutu, ka fidda motarka mai tsada, ka kira iyalinka matarka ku ce ku ɗauko matan maƙocina mu je mu kai ta Aminu Kano, ko bashi ma ka bayar a yi mata hidima, ka taɓa tunanin za ka yi wannan? To wallahi akramaka Allah, yanzu gawa maƙoci zai mutu, gawa mutum ya fidda motarsa a je jana'iza ma bai fitar ba. Yana da mota zuwa gona, ko yana da mota kaza, ko yana da mota a kasuwa, ko yana da kaza, kurkura ko mota, wallahi bai zai ba. Lalacewar mu ta wuce da kai gaba ɗaya, maganar isari ya zama tarihi. Ballantana mutum ya ga ɗan uwansa zai mutu da yunwa, shi kuma yana da abinci. Ɗan uwansa zai mutu da yunwa, shi kuma yana da abin da zai bashi, bare bashi ba. Ba fa magana yanzu a ɗauki ro cash kuɗi a bayar ba, a'a, taimako ma.
Wannan mutum zai hatsari a mota, an zo a juza fara dubawa.
Wallahi wannan ni da ido na gani, mutum fa yanzu zai haɗari a mota a ƙasar nan, kana ji na kai? Mutum zai haɗari a mota a ƙasar nan, in kai haɗari a mota, ka san wanda za su tsaya su fara duba ka, abinda za su fara yi aljihunka za a caji. Aljihu, mutum yana cikin jini ya karye, ya yi rugurugu, kansa ya fashe, kafarsa tana ta bugawa kafin ya gama mutuwa. Me za a fara yi? Sai a fara caji da kansa, sai a fara caji aljihunsa, a fara sace wayarsa. Abun bakin ciki, wani lokacin hatta jami'an tsaron da ya kamata su ba da wannan first aid, taimakon farko na gaggawa ɗin, su ma ba kirkin ba ne da su, sai wanda Allah ya zaba. Da ido na wata rana muna tafiya daga Abuja zuwa Kano cikin dare, mun makara, aka tafka wani uban haɗari, tirela ta tsallako ta niƙe wasu mota. Mu ne na farkon zuwa wurin, muna ta ƙoƙarin ya za mun rasa ma yadda za mu yi mu taimaka musu. Wallahi malam, da aka zo aka haɗu, kayya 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 kayya. Wallahi cikin mutanen nan malam, wani tuntuni da aka ɗauke gawar har ya caje ta, an cire wayoyin, an zare kuɗin aljihunsu, an kaza. Nake gaya wani jami'in tsaro, ce to kaga yalla bai, kaga Najeriya kenan, wannan talakan fa shine yake zagin shugaban ƙasa, wannan talakan fa shine yake zagin gwamna, wannan talakan fa shine yake zagin malaman addini, wannan talakan fa shine yake hayaniya yake kaza. Kaga shi ma ba kirkin ba ne da shi. Dan uwansa ya mutu ko yana magagin mutuwa, an yi hadari ya caje shi ya ɗebe shi. Aina al-ithar? Ina wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To haka abun yake malam. Kai malam, lalacewar matakai, gobara za a maka a gidanka kana kururuwa a taimaka a taimaka. A wajen baka taimako da agaji, wallahi wasu in sun shiga ɗakinka sata za su yi maka, duk wani abu mai amfani sai sun ɗebe. Ah, alhamdulillah an kashe wuta, alhamdulillah an kashe wuta. Kana koma sai ka nemi wayarka, ka kuɗinka, ka nemi kaza, duk an kwashe.
Malam, baka mutu tanki za ta yi hatsari ba a zo ɗiba kuma a mutu.
I Najeriya kenan malam. Ana faɗa wani abu wata hankali kare motar tanki ta mai fa za ta yi haɗari, ana neman a cire direba karan mota kaza kaza sauransu. A tsirar ma a kashe wutar dan a taƙaice asarar dukiya miliyan nawa ne wannan man. Amma ka san mutanen ƙauyen da za su taimaka a kashe wutar su kuma da duro-duro ɗinsu suke tahowa da bokitansu na wanka na gida da jarkokinsu, motar mai ta faɗi, ganima ta faɗi.
Zubar da ruwan randa mara ɗaya mai saka.
A zubar da ruwan randa, a kifar da randa, a ɗauko ta, kaga matar aure tana ɗauke da randa ta je ɗiban fetur. Duk a ƙasar nan ya faru. Waɗannan fa su ne talakawan. To yaya Allah zai ba mu shugabanni masu tausayin mu? Yaya Allah zai ba mu shugabanni masu jin kai alhali mu ɗin ma ba mu da kirki? In wani abu ne ya faru tsakanin kai da ɗan uwanka, ba ka ɗaga mai ƙafa. In wani abu ne ya faru tsakanin kai da maƙocinka, ba ka ɗaga masa ƙafa. Kai, kai, mala Allah sauƙi ne.
Sakan ɗaya wani zai sakan ɗaya wani zai zage ka kan hanya.
Wallahi, a'a yi wannan kam namun ai ko a hanya ko yaro ƙarami ko kuskure kai ka taɓa jikin motar wani ko mashin ɗin wani, ƙaramin yaro yana tuƙa mashin a daidai sahu ko yana ko keke ko na yana leƙuwa da ya kama barna. Zagin ka ne, Alhaji dan ubanka ya za ka lalata mota. To wannan ubanka da ya ce ɗin, to in ka zo ka biya shi kuma ya za a yi? Zagin ubanka da yi. Ƙaramin yaro zai zage ka. Wani ma dantsewa zai miƙe hannu ya ce zai dake ka. Babu jin ƙai, babu tausayi, babu haƙuri. To ina maganar abin da nake so na haƙura na ba wa ɗan uwana, wannan zancen babu. Maƙocinka fa, kana gina gidanka fa, kafin ka tare fa, in ka ɗauki lokaci baka zo ba sai ya cinikin gidan isayar. Ya nemo takaddun ƙarya ya sayar, daman ɗan haya ne. Da zarar ya sai da gidan ya yi takaddun ƙarya an gama ciniki, sai ya ce hayarsa ta ƙare sai ya tashi. In na gadon ƙaya yake sai ya koma Kurna Asabe da shi da matansa. Gida ya aka ka daɗe irin baka zuwa, kai kana tunanin ai ka bar wa maƙocinka yana kula maka da gidanka kana gini. Wallahi za ka iya dawowa ka tarar da mutane a cikin gidan. Yana ina? Na tashi ya tafi. Wai kuna fahimta na kuwa? Kuna gane halin mu ko? To yanzu wannan al'ummar ita ce za ta kwatanta kanta wai da sahabbai? Ku yanzu kuna da imanin za ku ce wai imanin ku iri ɗaya sahabbai, wace ai su ma mazaje ne, mu ma mazaje ne. Me a ciki, me sahabban suka yi? Har ma mutum mara albarka ce yau sun fi mu ilimi ne? Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ji kansu. Kalmar al-khasasa ya ce alfaqa, ko suna cikin talauci da buƙata, to suna iya haƙuri da abin da su suke buƙata su baka. Sai kalmar al-muflihuna ana nufin alfa'izuna bil khulud, waɗanda suka rabauta da dawwama a gidan aljanna. Allahumma ja'alna minal muflihin.
Yin ya rabu.
Alfalahu ana nufin albaqa, a larabci alfalahu albaqa, an gane ma'ana waɗanda za su dawwama a cikin gidajen aljanna. Shi yasa aka ce hayya alal falah, ku taho zuwa ga rabauta wanda za ta sama muku shiga gidan aljanna ku dawwama. Ko kuma ajil, kai gaggawa. Wa qala al-hasan hajatan hasadan wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ana nufin ai la yajiduna fi sudurihim hasadan. Sahabbai ban san hasada ba, Allah ne ya warke ya wankar da su. Wani bai zai wani hasada ba, dan me yasa ya samu gida, me yasa wani ya samu kaza, me yasa wani kaza. Allah ya mana afuwa. Kuna tare da ni? Malai ce haddathana Yaqub bin Ibrahim ibn Kasir. Yaqub haddathani ne ko haddathana? Haddathani ne ko? Naka haddathani ne?
Da sani.
Eh, alwar Abi Zar haddathana ne. Alwar Abi Zar haddathana Yaqub ibn Ibrahim ibn Kasir ad-Dawraqi. قال حدثنا أبو أسامة شين حماد بن أسامة قال حدثنا فضيل بن غزوان، فضيل ابن غزوان يتي حدثنا أبو حازم شين سلمان الأشجعي دقى أبي هريرة قال أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أصابني الجهد. Abu Hurairah ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah yake cewa ya manzon Allah, Asabani aljahdu, tsanani da yunwa shine aljahd, almashaqqa wal ju'a. Ina cikin tsanani ya manzo Allah, ina kuma cikin yunwa. A wata riwaya aka ce shi Abu Huraira din ne da kansa ya zo ya samu annabin a lokacin ana cikin talauci da bala'in yunwa a Madina. To amma da ya zo ba da hadisin bai ce ni ne ba, sai ya ce wani mutum ne ya zo, sai ya ɓoye lamirin. Kamar yadda a riwaya ta At-Tabari ya fassara, ya ce ai Abu Huraira ne shi ne da kansa ya ce ya Rasulullah ina cikin matsi, ina cikin buƙata. Kai yanzu wannan tsarin shugabancinmu na yanzu, kai ka isa ka je ka samu shugaban ka ce kana jin yunwa kuma ya taimake ka, ko kana cikin matsi? Duma ai a cikin yunwa ake da matsi. Kuna ganin yadda bambancin tsarin ya sha bamban ko? To wannan tsarin musuluncin shine shugabanci mai kyau, shine kuma bature ya hana mu bi. Ya samu mu da kanmu baya nan bature yana can Ingilansa, yana can Amerikansa, yana can Faransansa, yana can Isra'ilansa, yana can kaza. Yahudawa sun ɗora mana tsarin mulkin da sai irinsa suke so shi za mu rayu. Kana canjawa da kakawa na Islam za a ce ba za a yi gwamnati haka ba. Samari wallahi da ku nake, ku ne nake sa burin nan gaba ko za a samu canji in kun karɓi ƙasar nan. Ni ban ga dalilin da za a hana mu mu rayu akan addininmu da al'adarmu ba. Wani a can wata nisan duniya sai ka yi awanni kafin ka je gurinsa, wai shi zai turo maka tsari wai a haka za ka rayu.
Shigo ya kan addinin sa al'adarsa.
Kar ka manta shi kuma fa mulkinsa akan addininsa da al'adarsa yake. Kun gane kuwa? Su a can akan addininsu, akan al'adarsu da ɗabi'unsu akan haka suke. Suka rayu akai, mu kuma suka lazimta mana saboda mu baƙaƙe ne ko mu masu sallah ne. Shine wanda ake tsarin da ake ce maka tsarin kafirci din ai. A ɗaure ka a kurkuku, a maka duk bala'in da za a maka, tunanin wani bature ne. Amma na musulunci ba za su taɓa yin mulki sun tuɓi addini ba. Kuma malamin addini dama bai da wata daraja a tsarin mulkin. Babu wani ofis da za a bashi ko a nemi shawararsa, babu. Ka san laifinsa? Ya san Allah, ya san annabi. Ko bari ka ji. Yunwa ta dame shi, ya rasa inda za shi, tafi wurin halifa, shugaba.
Kuma annabi
Ai wurin annabi ya ce, manzon Allah kai. Ya ce asabani al-jahd fa arsala ila nisa'ihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika zuwa ga matansa ummahatul mu'minina kenan. Yace da Allah ku duba min ko akwai wani abun da zan iya karɓan bakuncin wannan bawan Allah da yake cikin yunwa da matsi.
ba masa abinci.
Ka mai abinci. Falam yajid indahunna shay'an
An min nakira.
bin nakirati. Wallahi malam karab kacab gidan manzon Allah aka nemi dan abun da za a ba wannan bawan Allah, babu. Aka aiko aka ce ya Rasulullah gidan nan ba komai, ko ƙwaya aka alkama babu.
To wannan sai ka wuce bisa karatunmu na baya da aka ce za a bai wa annabi ɗayan biyar ɗin abin.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya biyar bisa abu da al-khumus.
To duk da haka ba zama, duk da haka ba zama a hannunsa.
Eh, baya isa.
Ba
Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in anna fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Da aka ce an ba annabi 1/5 na ganima da aka samu. To kaga duk da hakan baya isa, baya zama a wajensa.
duk da haka.
Karewa yake. Dama arewa aka can ya zo ya raba talakawa, ya raba mu buƙata. A to shi kansa mutumin da yake share wata biyu bai ci bai dora tukunya ba a gida. Wata biyu yana shugaban duniya. Wata biyu. Mu ko yanzu Allah ya taimake ka ko kansila ne ka kawo.
Sannan
Ai yanzu zaka ka canja ai.
ka ya
Ka hai sai a ya labai fa ka more wallahi. Amma da me ya more da halal? Allahu a'lam. Yace maza maza a nemo mai, ba a samu komai ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya juyo kan sahabbai. Yace ala rajulun yudifu,
yudayyifu
ala rajulun yudayyifu. Don Allah ko za a samu wani daga cikin ku sahabbai? Mun dawo dai kan dai waɗannan bayan Allah.
yudayyifu hadhi
Don Allah ala rajulun yudayyifu hada a al-laila, ko za mu samu wani wanda zai karɓi bakuntan wannan mutumin iya daren nan na yau mu gani mai Allah zai yi zuwa gobe.
Kaga wannan yana nuna musu ashe ba laifi ba ne idan aka kawo liman ko aka kawo shugaba ko wanda yake jagoran ku addinin musulunci, wani ya zo da buƙata, ya ɗaga hannu ya yi magana ce jama'a ga mabukaci, ko akwai mai taimaka masa? Saboda shi bai da shi. Ba wani abun mamaki shugabanka wanda yake jagorantar ka zo shi bai da shi, to sai a tallata ciki ko akwai wanda zai taimaka. To wannan yana daga cikin dalilin neman taimako a masallaci. In an shiga matsi ko mai buƙata ya zo, tunda annabi ma da kansa ya ce ko akwai mai taimakawa ya karɓi bakuntan wani, fikin hadisin kenan. To bari mu ji me ya faru. Do Allah akwai wanda zai taimaka? Hadihi laila, wannan mutumin a wannan dare, yarhamuhullah. Kawai sai annabi ya rufe da addu'a, duk wanda yayi wannan Allah zai masa rahama. Tab ka ji garabasa. Ko akwai wanda zai ɗauki wannan bawan Allah ya tafi da shi gida ya bashi abinci a wannan dare?
Allah ya masa.
Na masa alƙawari Allah ya masa rahama. Allahu akbar.
قام رجل من الأنصار.
Ya rabbi. Ana wannan sai ga wani mutum cikin mutanen Madina, shine Abu Talha.
Sai
Abu Talha al-Ansari. A wata riwayar aka ce Zaid bin Sahal, ko dai wani sahabi ne da ake masa alkunya da Abu Talha, ba al-mutawakkilun na ji ba, wannan tabi'i ne bi ijma'il ulama, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Ai wannan mutumi kawai yana ji annabi cewa yarhamuhullah, in na ɗauke shi yau kawai da daddare na kai shi ba shi abinci, yau ba sai in haƙura da abincin iyalina da na gidana ban ba shi ya ci. Wannan yake nuna maka addinin musulunci addini ne da ya ginu akan mai tausayi da jin kai. Tausayi da jin kai. Kuma shi musulmi yana iya yin abu don tunanin gobe kiyama. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mun taimake ku, ba mu buƙatar sakayya ko ku gode mana, ba mu buƙata. Amma kawai mun muku ne dan Allah, na taimake ka ne dan Allah. Ka yabe ni, kar ka yabe ni, ka gode mini, kar ka gode mini, ka nuna, ka faɗa, kar ka faɗa, ni dai na maka dan Allah, Allah nake nema i biya ni. Ku gina wannan a cikin zuciyarku ku huta wallahi. Hakan zuwa ka je ka ɗauki taimako ma ka wanda baka san shi ba hanya ya wuce, yaushe zai ganka ma gobe ya gaishe ka. Amma yau matsalar shine zan baka taimako, waye inda ba shi taimako zai rinka zuwa yana gaishe ni yana ganin girma na. Zan ba da taimako yau, wane ne in na ba shi taimako zai zama kamar bawa na. Kana tunani in zaka ba da taimakon waye ne in ka ba shi taimakon zai maka bauta, at least zai zo rinka gaishe ka yana girmama ka. Ku idan Allah ku huta. Wannan bawan Allah ya tashi ya miƙe, faqala ana ya rasulullah, mana ana udayyifuhu ya rasulullah, ni ne zan karɓi bakuncin wannan bawan Allah. Ba a sani ba yana da abincin nan bai da abincin nan, ya za a yi? Kawai yayi shahada. Fa zahaba ila ahlihi, ya ɗauki mutumin, ya kama mutumin nan, ya ce ya tafi gurin iyalinsa, ana nufin wato matarsa. To shine a riwayar aka ce tunda Abu Talha ne, to kenan gurin Ummu Sulaim ya tafi, ita ce matar tasa. To kenan wannan yana nuna ƴan uwana, idan mutum ya kwaso wani abu in dai da ya shafi ci ne ko sha, wa zai tuntuɓa? Matarsa. Yanzu kai kana kwaramniya, kai ka san halin da kicin ɗin gidanka yake ciki, kai kanka naka abincin da sai ka ce akwai, ko ka ce a kawo ma, kana zaune sai an kawo ma. Mata su ne shugabannin ƙasashe a cikin kicin.
Gaskiya.
Kuma wannan yana nuna suna zaman lafiya da matansu, kuma wannan yana nuna matan suna kyautata musu. Amma fa matar yau in ba tarbiya ka mata ba za ta kunyata ka. Kana ji na, duk da yake dai baka da mata, to ka kimtsa. Wallahi in ba ka yi da gaske ba za ta tozarta ka, sai ka je ka tattaro, sai ta ce maka ka gaya min ne ba ni da shi, ta maka tsaki ta kama ya ta tafi. Za ka shiga kicin ne kana zazzaɓe wake, ko za ka yi alale, ko za ka yi wannan, ya za ka yi? To ko za ki da Allah hajiya, ko za ki ɗan dafa? Wallahi ba ni da lokaci, kai ka san ba ni da lokaci, yaushe zan iya wani? Ni yasu, ni zan ɗaura abinci yanzu, wallahi ba zan iya ba. Ba ka je ka sai masa a hotel.
Ko ka ce masa babu, dole sai ka ciyar da shi. Matan zamani kenan. Ba lalle kana da ƙarfi a gidanka da fawon da zaka ce hajiya a yi kaza yanzu a yi ba, baka isa ba. Amma ya danganta kowa da yadda tsara gidansa. Kuna ta zazzare min ido samarin nan, ba ku da mata, ba ku san abin da ake ciki ba wallahi.
Wannan kaga ne ke nuna cewa ashe mace wajibinta ne ta hidimar abinci.
Yawwa dan uwana, kana ganewa kenan. Kuma kaga wannan yana nuna ashe mace lalle za ta kula da me?
Hidimar abinci.
Za ta kula da mai gidanta, za ta kula da hidimar abinci. Amma ka san yanzu aka rama kallawa a gidajen rediyon mun nan da gidajen talabishin ɗin nan da kafafen yaɗa labaran nan na abin nan, ka san yanzu wasu aka ɗauka wasu mata tsageru marasa kunya,
Marasa tarbiyya.
marasa tarbiyya, wata ma tsohuwar karuwa ce wallahi. Wani shiri suka ƙirƙiro, rugurguji zaman aure kawai suke. Wato idan gwamnati ta zama ba ta da addini, ɓarnar da za ta yi ya fi gyaran da za ta yi. Da a ce gwamnati tana kula da tarbiyyar addinin musulunci, ba za a bar shirin na ya rinka gudana ba. Mu mun fi ku sanin waɗannan abu saboda mu ake wa fatawa. Ke haka kawai za ki zo kina ta wahala kina bauta, an ce miki dole sai kin masa abinci, namiji kawai ya zo ya ɗebo gajiyarsa ya ce kawo min abinci, wa ya ce sai kin mai abinci? A je a nemo wani mai raunin imani, wani banza, wai shi mai malami ne ya zo da mashakeke, eh ƙwarai kuwa al'amari wannan sai dai a ce kaza. Dabba, kana yi wa Yahudawa aiki baka sani ba. Yanzu matan yanzu na yadda ake fama da su, su ne zaka zo ka ce wai kar su taimaki mai gida? A to shi zuwa da yake ke taimaka miki ba. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Damar rayuwar aure gaba ɗaya ta ginu ne akan kyautatawa ai. Amma haka ba dole ba ne, ba dole ba ne, duk sun rushe zaman auren a ba dole ba ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Shi kuma malamin mai son zuciya sai ya je ya karanto abin da malamai sun ce wa yusahabu lil mar'a an taf'ala kaza, wa yusahabu laha wa yanbaghi laha, sai ya ɗauko wa yusahabu wa yanbaghi wa yusahabu wa yanbaghi, sai duk ya zo ya ba da fatawa. Ai ka je sun ma ce sai an so, ai yana da ya kamata. To ku gina su akan an so ya kamata mana. Kawai mutum ya zo ya turke ki rago ne da in ya ciyar da shi ya koshi zai kai shi kasuwa ya sayar ko kuma ya yanka shi. Me zaki idan baki taimaki mai gidanki ba? Jama'a, zaman aure ya ginu ne akan ki kyautata mini in kyautata miki. Mai shari'a dai shine Annabi Muhammadu. Nana Aisha hattan kaɗai tana yi. Yar gata dai mai uba dai irin Fatima baya ita. Hannunta har kanta yayi saboda nika da daka. Su laifi suka yi? Saboda aikin fa da ake a gidajensu har 'yan aiki ake haɗa su da su don su taimake su. Ba gashi a cikin Bukhari ba manzo Allah ya ce idan ka sa matarka aiki ka taimake ta?
Ba a yi hannu.
Fa ainuhunna, ku taimaka musu, ashe zaka iya sa ta aiki. Wani ya ce mini, ya ce wallahi malam, kaga matata nan ce, ya ce wallahi malam ban da kima ban da darajar da zan fita ofis in ce ai mun shayi in sha. Yana mata magana shi bacci nake yi. Ya aka mai bacci yayi magana? Shi yasa duk wani saurayi mai rawar kai da kaga wai yar yarinya a bakin titi ya gagal ya gagal da jaka kana wani abu nan, tsaya ka caje ta. Yaya za a yi addini, za a yi musulunci, ni zan je in yi hidima in nemo, ke kuma za ki kula da shi. Wallahi akwai wanda ya mini fatawa, wallahi yana zuwa masallacin nan, ya ce matarsa ce ta haihu, ya ce ya je ya kukuta, ya je ya siyo rago ya kawo, aka feɗe ya biya mahauta aka yi komai, ya ce a bankare shi a gyara shi a kawo a sassara mata naman nan a abin nan, a gyara mata hanji, duk mahauta suka yi, ya ce duk ya biya, ya zo ya kawo mata ya buga ya tafi kasuwa. Bayan ya dawo sai ya tarar da naman nan yanda yake ya ci uban kudaje da yamma, sannan ba a yi masa komai ba. Ta fara sauraron shirin mata a yau kenan. Hajiya yaya aka yi? Sai ta ce da shi, ni baiwarka ne? Ni baiwarka ne? Ni zan soya maka nama? Ya ce ai naman ba nawa ba ne, naki ne da jariri.
Ta ce ai kai kamata ka abin nan, cewa kai zaka, ni zan yi wannan? Ta ce ba zan yi ba. Shine ya kira ni ya ce da Allah malam mai hukuncin Allah? Na ce ɗauki naman ka fita da shi ka raba makota, ka ce ka yi sadaka fi sabilillahi, Allah sa wa jaririnka albarka, ka ce a ci gaba da tafiya haka. Na ce kar ka sake tambayan kowa. Ka ce na ce gobe kuma in ka kawo shinkafa ka kawo wake, ajiye mata a kicin. Ta je wanda suke wannan shirin a gidajen rediyo ko na abu ta zo su dafa mata. In ta ci gaba ta yi sati ba ta haka ba, kore ta. Ka ce ta tafi gidan ubanki. Na haƙura da ke. Ka sallame ta kawai. In baban ta yi magana ka ce ba ta dafa tuwo, ba ta abinci. Wasu sun ce mata ba dole ba ne, tunda ba dole ba ne ni ba da halin da zan dafa miki abinci, in je kasuwa in yi ni, kuma in zo in cire babbar riga in zo in ɗora miki shinkafa da wake. Ke kuma kina kwance kina chatting a waya, kuma in sa miki data saboda yar banza ce ke. Ku kalle ni da kyau ku matasan nan, duk wanda ya kuskure ya zo neman aure bai, wallahi kuwa ina gaya muku, mu dai mun riga mun zurma, mun riga mun gama fadawa, sai abin da Allah ya. Amma ku da baku shiga ba wallahi ku nutsu. Haka wani waiwai ya zo neman yarinya ta fara kafa mai doka, to ya kamata ka sani duk wani auren da ake ni ba zan yi ba. Yace to malam ina fasanta amma na ji dokoki take kafa mun kafin abin. Da ta farko dai tace ita ba ta ma, ita ce abin da ta tsana a duniya tuwo. Yace kina Kano, kina local government kaza. Yace ni kuma abin da na fi sha'awa a duniya tuwo. Ya za a yi? Malam ya za a yi? Nace a to ai kai ma ka san an raba gari ai. Sai ta je ta nemo yan indomi da yan taliya. Aka ce, ya ce to me kika fi so da safe? Ta ce soyayyen kwai da dankali, dankalin ma na turawa. Yace ya magana koko da kunu haka? Ta ce ba Allah ya sauwaƙe. Kuma ka san abin da aka yi mamaki, billahi azim ubanta talaka ne ƙayau. Yace yanzu wance baran faɗi sunanta ba dan kar ta ji. Yace yanzu dan Allah a gidanku ba a tuwo? Ta ce in ana yi ma ni ba na ci, mama na ne take ban kuɗi in siyo indomi. Waɗannan fa 'ya'yan zamanin nan masu kwalliyar nan kenan, 'yan Facebook, 'yan WhatsApp. In ka kuskura ka je ka ɗebo wannan ka kawo ta gidanka, billahi azimu sai ta mai da kai tsoho mai furfura, shekarun ka bai kai ba. A taƙaice malam abin da nake so in ce, ana yaƙar ku a cikin gidajen ku ba ku waye ba. Ana ba wa wasu kuɗaɗe su zo gidajen rediyo saboda sun san matan ku kullum a gindin rediyo suke, ana shirye-shirye, ana raba su da auren su. Kun gani, kun ga kaina ɗin nan, wallahi in na ta kawo muku cases cases na gidan aure da ake kawo na rashin kirki, Allah sai mu kai magariba. Muna ta wa'azi kullum, amma wasu suna rushewa, wasu suna rushewa. Shiri ne a gidan rediyo a ba su awa guda su yi, kuma yar uwarki ne mace ta yi shewa, ta kada kirjinta, ta yi kaza, shikenan mata kai idan ka zo ta rena ma hankali. A ƙasar Hausa sai a ta kawo tarihin Laraba, yau a je a ga Larabawa, mutum matan Balarabe ba ta girki. Yake duk abin da Balarabe ya yi sai ke dan gidanku ke Balarabe ya ce? Wallahi tallahi idan mai gida ya dawo sai dai ya ɗauke ka da kai da family da yara a je a hotel a zo a yi masa bill, sai kun gama ce kun ƙoshi, yara su zaɓi mai suke so. Wai matan mu wai ka dawo gida wai mace wai ta ce wai ka ɗeba da yara 17 fa, wai a ce wai ka tafi wai sunan wancan hotel ɗin, wai a je a ci abinci a can. A wannan zamanin ina fama da maganin sauro kawai ya gagare ni a gidana, ku zo ku ce min wannan? Wai kai baka tare da ni ne, na ganna bayan nan kai shiru. Yau kana tare da ni ko?
A ƙwarai da gaske.
Yau kar a samu matsala mai jan baki daban mai fassara daban. Wallahi dole mu gaya musu saboda me?
Kana kan layi ne.
Ana rushewa ne. Muna yi ne ana rushewa. Gwanda mu gaya musu yaran nan 'yan mata, mu gaya wa matan auren nan in za ki tsaya ki hidima ki hidima. Shari'a a taimaka wa mace, kuma muna faɗa a taimake ta. Annabi ya kawo 'yan aiki sun taimaka. Nana Fatima an ba ta 'yan aiki, wannan ba laifi. Yawa yawan matan mu yanzu ko wanki fa ba sa yi. Wanki mace ta sunkuya wallahi ba ta yi. Wani injin wanki fa ya sayo ya kawo, sai ta ce sai ka nemo almajirin da zai rinka yin wankin. Injin wanki fa ya kawo. Ba ta da lokacin da za ta ɗebi tsummo karan 'ya'yanta jarirai da nata. In ka kawo injin wankin sai ka kawo almajirin da zai kunna injin wankin. Idan ya gama wanki kuma sai ka nemo mata almajirin da zai mata guga. Kuma 'ya'yanta ma ta koya musu goge kayan ma ba za ta koya musu ba, matan zamani kenan.
Ka nemo mai guga. Amma fa yaran suna bal kuma suna bacci suna tsalle-tsalle. Mu muka yadda muka zabar wa kanmu rayuwar kaskanci a cikin gidajen. Allah ya gyara halin mu. Wane ne zai ɗauki nan wannan? Yace ya tafi gurin matarsa. Ke Ummu Sulaim, daifu Rasulillah, ga bakon annabi. Yace karki ajiye shi, ki bashi ba a bashi komai ba. Ashe la tadakhiri ki shay'an, lallai karki ajiye shi, ki riƙe shi. Tadakhiri tumsiki kenan, ki riƙe shi anhu, ki hana shi. In baka gane ba, bari maka lafazin da abu ganewa. Kada ki masa rowar komai a gidan nan, duk abin da muke da shi na abinci, tunda ke ne shugaban ƙasan kicin, to ɗebo masa ki kawo masa. Kaga halin mata ko? Karki masa rowa, la tadakhiri shay'an, kar ki riƙe wani abu kiki ba. Wallahi malam, za a iya zuwa gidanka da abincin da komai, in ta murguna baki sai ta ce babu, sai ta kalli yara ta yi haka. Kaga haka? In ka tambaya yara sai ce baba babu, kuma akwai. Yace kakki riƙe ki bashi. Ina so ku gane, ashe matan sahabbai su suke dafa wa sahabban abinci. Inda a hotel suke zuwa suke siya, zai kashi ba sai kai shi hotel ba. In kai bako ina za ka shi? Gidanka. La tadakhirihi shay'an min at'am. Qalat wallahi ma indi illa qut sibya. Ummu Sulaim ta ce wallahi ya kai mijina, ban da komai a gidan nan sai abincin yara. Kai ma naka babu, ni ma nawa babu. Malamai suka ce ashe wata irin rayuwa suke yi, za a iya samun abincin mai gida ya haƙura, uba ya haƙura, yara za su ci. Mu kuma ka san me ake yi? Cewa zai zubo mun in sun zo yaran ki ce musu yi haƙuri. Wani ya je ya haɗa kayan shayinsa mai kyau, kayan shayinsa mai kyau, ya ce samun a ɗaki na ƙarƙashin gadona. Yara fa? Sai ce a'a, ba zan iya ciyar da yara ba. In an zo miyarsa a zuba masa nama, a yi masa komai da komai. Gida fa? A'a. Yau muna iya cin wani abu mai kyau a gidajenmu mu bar 'ya'yanmu cikin yunwa. Su kuma da su masu gidan ne suke iya haƙura sai su ciyar da ƙananan yara. Na'am, akwai wani incidences, akwai wani yanayi, kamar mutum yana da wani ciwo, ana so ya kula da abinci mai kyau, to wannan wani daban ne, kaga yana larura. Dole ya rinka cin abinci mai kyau, wataƙila yana ciwon siga, yana buƙatar ya rinka cin abin da zai gina mai jiki, yana ciwon kaza, ba kowane abinci yake ci ba, baya cin gishiri, baya cin kaza, to kaga wannan zai nemo abincinsa na kansa, ba wai dan mugunta yi ba, saboda larura ce. Ba mamaki a ga yana cin mai kyau din, to ai bai da lafiya ne. Akwai kuma yanayin da in bai samu abinci da zai gina mai jiki ba, ciwon cin mutum yake yi. Shi ne za ga mutum ya rame, ya bushe, ya lalace. To wannan kes ne na daban. Ta ce wallahi ranka ya daɗe mai gidana, ba mu da komai in ba abincin yara ba. Anas da shi da ‘yan uwansa mata. Ƙala ya ce to ku ni dai na je na ɗauko rikici wallahi. Annabi ya ce wa zai karɓi bakunci, ni ban nemi shawarar ki ba, na ɗauko mana baƙo. Ya za yi? Sai ya ce da ita fa idza arada sibiyatul asha'a fanawwimihim. Idan yaran nan suka nufaci abincin dare, suka nemi abincin dare, da dai muna ba su mu haƙura, to baƙon annabi ya fi su. Kaga isar ɗin kenan, kaga wa yusiruna ala anfusihim ɗin kenan. Baƙon annabi ya fi su, tunda na karɓo baƙon nan na annabi, kawai yaran nan in sun zo za su ci abinci da daddare, samu kirarrashe su kisa su yi bacci, irin dabaru naku na mata. To in matar yau ne za ta ce sai dai ka nemo 'yan aiki su kala maka da 'ya'yanka, ita tana can tana kwance a gefen gadonka. 'Yan aiki su za su yi yara komai, ita ba za ta yi ba. Iyayen yanzu ma safa ma da wallahi ka san rarrashin yaro ba sa iya yi. In yaro yana kuka, uwar da ta haifi yaro fa sai ta ɗauke ta jefa shi akan kujera, ke wance yar aiki zo ki ɗauke shi ya kuka, ki rarrashe shi, ita ba za ta iya ba. An canja gidaje, an lalata abubuwa. Shikenan ta ce fa nawwimihim.
Hatta la ya'kulu kenan. Ki sa su yi bacci kar su cinye dan abincin, in ji kunya in mai da bako gurin annabi ya zo ya ce yaya aka yi, yaya aka yi. Shine malamai suka ce wannan larurarsu da buƙatarsu suka fifita, suka haƙura da ciyar da 'ya'yansu, suka ba wa wani cikin baƙin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk da baƙunta sunna ne, amma ya kai ga za su iya haƙuri. Ya ce wa ta'ala ki zo ya ke ummu Sulaim, fa atfi siraja, ki kashe fitila, wa natwi butunana lailata. Sai ya ce ni da ke za mu ɗauki tsumma mu ɗaure cikinmu saboda yunwa. Don Allah ku ji wannan hadisin jama'a. Abu Talha da Ummu Sulaim uwar Anas faɗan Malik. Ashe wai ana iya sa belt ko a sa ihrami ko zani in ka ji yunwa ta ishe ka da daddare ba komai a gidanka, ka san me za ka yi? Nemo ihramin ka ce wa matar ka ɗaure cikin nan. In ka ɗaure shi tamau to ji za ka yi kamar ka ɗan ƙoshi haka, sai hanjin ya ji a ɗan matse yake, sai ka samu sauƙi sai ka yi bacci. In kuma kana da wani bulo da siminti inci 6 ko 9, to ka kwanta ka ce a ɗora maka bulan nan har gari ya waye. Shi ma bulo yana maganin yunwa. Kuna dariya ko? Wallahi haka ake yi. Ai yanzu mun Allah ya rufa mana asiri mana. Yanzu ka ji cewa yi da ni da ke mu ɗaure natwi butuna lailata, saboda kada wato kada ka san tsiyar hanji malam, in ba abinci ka ji kullu bini bini sai ka kamar gudawa kai, kuma ba komai, gudawar ma babu ita. In ya haɗe ya sha ka ɗaure shi tamau, to ba zai wannan ƙarar ba. Malam haka Abu Talha yayi da shi da matarsa. Yara aka sa suka yi baccin dole, shi bai ci ba, matarsa bata ci ba, suka ba bakon annabi, shi ko bawan Allah bai sani ba. To shine fassarar wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Dan Allah waɗannan addu'a ya kamata mu musu ko zagi? Don Allah ƴan uwana musulmi, addu'a ya kamata mu yi wa sahabban nan ko zagi da la'anta da batanci ko ƙoƙarin bibiyar laifuffukan su? Fa fa'alat, ta aikata. Thumma gadar rajulu ala rasulillah, baƙo ya wayi gari ya tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai annabi ya ce laqad ajiba Allahu azza wa jalla aw dhahik. Allah yayi dariya irin wanda ta dace da shi, yayi mamaki irin wanda ya dace da shi, ba irin nawa ko naka ba. Wannan shakkar rawi ne, ajiba annabi ya ce ko kuma shakka ko kuma dhahika ya ce. Min fulanin wa fulana, daga wane da wance, Abu Talha da matarsa Ummu Sulaim, Ummu Sulaim, ko kuma wasu in ba su ba ne a cikin riwayar. Fa anzalallah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita kawukansu, suna fifita wani akan su ko da suna cikin tsananin buƙata ko yunwa. Wannan a nan ayar wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa tana bayani ne akan manaqibul ansar, falalar mutanen Madina. Kuma daga yau kaji ayar wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ta cikin suratul Hashr, menene dalilin saukar ta? Kaji abin da ya faru da Ummu Sulaim ne da kuma Abu Talha mijinta, kaji abin da ya faru. Wannan yake nuna lalle sahabbai suna da tausayi, suna da jin kai. Dan Allah ka yi ƙoƙari kafin ka mutu ka kwatanta wannan ko ya yake. Wata ran kana da buƙatar abu, dan uwanka yana buƙata, kai ka haƙura ka bashi, ka dan gwada imaninka. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai ƙanwar mai unguwa a nan bayan.
To